Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karhan wa la ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Wato Allah maɗaukakin sarki ya hana wato mutum ya ƙwace abin da ya ba ma matarsa, domin ya abin da ya ba ma matarsa na aure, ya ce zai ƙwace sai in sun zo da alfasha bayyananna. Wato idan mutum ya auri mace ya zamanto ta zo da alfasha bayyananna, to bai halatta ya zauna tare da ita ba. To haka nan ma namiji, idan mace ta auri miji wanda yake ya tsaya akan alfasha bayyananna bai tuba ba, bai halatta ci gaba da zama da shi ba. Shan giya kuwa yana daga cikin alfasha bayyananna, yana daga cikin kaba'irudh dhunub, domin an sanya haddi ga wanda yake shan giya. Duk alamar zunubi babba ne shine a sa masa haddi, ko a la'ana ga wanda ya yi, ko a yi a ce fushin Allah yana kansa, ko a yi masa narko da shiga wuta. Duk wani alamomi ne na manyan zunubai. To sai dai a cikin irin wannan ba za a yi masa hukuncin fasikancin ba sai an yi ƙoƙarin an ɗauki matakai na yadda zai tuba ta hanyar wa'azi da yawan da tsananta addu'a a gare shi, da kuma ɗaukan matakai na waɗanda yake zai ji maganarsu, kamar iyayensa, kamar malamansu, kamar 'yan uwansa wanda yake ganin girmansu. A ɗauki matakai wanda yake sai ta ɗauki matakai wanda za a yi janyo hankalinsa, a ɗauki hanyoyi na tausasa magana tukuna a wajen wa'azi, sannan a kausasa, sannan a ƙaurace. To sannan idan har ya zamanto kan cewa abin ba zai yiwu ba, ba zai tuba ba, babu alamar tuba tare da shi, to bai halatta a ci gaba da zama da irin wannan auren ba, sai ta nemi saki.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.